Gwamnan jihar Kaduna, mai alfarma Sarkin Musulmi.
Allah mai wannan abu don su ba. Wannan abu ya dan kare mana.
Mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Architect Muhammad Namadi Sambo. Sauran manyan baƙi, ministoci da mashawartan majalisar tarayya da na jihohi. Sakataren gwamnatin jihar Kaduna, kwamishinoni, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan majalisar masarautar Zazzau, hakimai, dagatai, harɗo-harɗo, manyan malamai wanda suka mana wannan addu'a, sai 'yan jaridu da suke taimake mu, suke taimakon mu wajen watsar da labarin abin da ake yi. Godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, tsira da amincinsa su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna ƙara godiya ga Allah da ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Fabrairu a 2020, wanda ya zama daidai da ranar da muka cika shekara 45 a gadon sarautar Zazzau. Ina buƙatar bayyana cikakken farin ciki na da godiya ga Ubangiji mahaliccinmu, kuma ga manyan baƙinmu da su amsa gayyatarmu suka samu daman halartar wannan taron taya addu'an samun cika shekara 45 a gadon sarauta. Ina ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, da sauran manyan baƙi godiya. Ina ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda ya taso musamman ya halarci wannan taro. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma ina ma sauran masu martaba sarakuna tare da 'yan majalisunsu da Allah ya kawo su wannan taro, wanda ya nuna zumunci da zama abu ɗaya. Allah ya musu sakayya. Ina kira ga jama'a su taya mu addu'a ga sarakunan Zazzau duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, tun daga Malam Musa har zuwa ga Alhaji Muhammadu Aminu. Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama, ya ba mu tare da su duka aljanna Firdausi. Kamar yadda muka taru a nan don murnan cika shekara 45 a gadon sarauta, ya zama wajibi a gare ni in ƙara miƙa godiyata ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Kaduna ta tsakiya, marigayi Brigadier General Abba Kyari, da 'yan majalisar zartarwansa, wanda tare da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala suka tabbatar mana da sarautar Zazzau bayan sun samu shawarar masu zaɓen sarki na Zazzau bisa jagorancin marigayi Wazirin Zazzau Alhaji Nuhu Yahaya da 'yan majalisar sarakuna jihar Kaduna. A wannan lokaci, bisa jagorancin marigayi mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Usman Nagogo da sauran sarakuna, ya zama wajibi ne kuma a gare ni in bayyana godiyata ga shugabannin ƙasa tarayyar Najeriya baki ɗaya wanda suka gabata har zuwa yau.
Ina kuma miƙa irin wannan godiya ga gwamnonin jihar Kaduna da na yi aiki da su guda 23, wanda na yi aiki da su a cikin wannan shekaru 45. Muna godiya ga 'yan majalisar masarautar Zazzau, hakimai, dagatai, masu unguwanni, manyan malamai da shugabannin addini na Musulunci da na Kirista, manyan ma'aikatan gwamnati da ƙananan hukumomi, manyan 'yan kasuwa da dai sauran jama'ar ƙasar Zazzau baki ɗaya, saboda samun haɗin kai da suke bamu wajen tafiyar da jagorancin jama'ar da Allah ya ɗora mana amanarsu. Babu shakka an samu ci gaba a ƙasar Zazzau a cikin waɗannan lokacai shekaru 45 ta wajen ilimi, addini da na zamani, tattalin arzikin ƙasa, noma irin ta zamani da kasuwanci, da samun cikakken zaman lafiya tare da bin dokokin ƙasa. Ina fata za mu ci gaba da haɗa kai tare da nuna cikakken kishi wajen ci gaban ƙasarmu ta kowace fanni don kyautata rayuwarmu na ci gaba da kyautata zumunci da soyayyar da ke tsakaninmu da na jihohin Arewa duk baki ɗaya, baki ɗaya. A wannan gaba ina so miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari, GCFR, don irin aikace-aikace na gyaran yawan hanya daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria har zuwa Kano da sauran manyan tituna da sauran wurare a Najeriya. Haka kuma irin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi don rage matsalolin tattalin arziki da talauci da tabbatar da taimakon jama'a duk gabaki ɗaya. Allah ya saka masu. Haka kuma ina son in yi amfani da wannan dama in yi ma mai girma shugaban ƙasa tunin halin da babban asibitin Jami'ar Ahmadu Bello take ciki, wanda ke fama da rashin na'urori na zamani na aiki da rashin isassun kuɗi don gudanar da ayyukan kula da lafiyar jama'a. Haka kuma ina miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna na irin aikace-aikacen da yake yi don inganta rayuwar jama'a, samun ruwan sha da gyara tituna da ke faɗin jihar mu da kuma kasuwanci da yake ƙoƙarin mayar da su na zamani don bunƙasa kasuwanci da tattalin arzikin jama'ar jihar Kaduna. Ina miƙa godiya ta musamman ga dukkan kwamandoji na ƙungiyoyin sojojin Najeriya da ke ƙasar Zazzau, wanda na yi aiki da su cikin wannan lokaci shekaru 45, don haɗin kai da suka bamu ta fannoni da dama, kamar su tabbatar da zaman lafiya tsakanin sojoji da farar hula, tsaron dukiya da rayukan jama'a da ci gaban ƙasar Zazzau baki ɗaya. Jawabi na ba zai cika ba sai na miƙa godiya ga 'yan sandanmu da 'yan kwamitin da suka shirya wannan babban taro na tarihi da 'yan majalisa.
Da 'yan kasuwa da 'yan jaridu saboda irin gudunmuwar da kowa ya bayar wajen samun babban nasarar wannan biki. A ƙarshe, muna ƙara godiya ga manyan baƙinmu saboda amsa gayyatarmu da suka yi, suka halarci wannan biki. Muna fata za ku yi mana gafara idan kun samu wata matsala na kuskure wajen masaukai ko wajen hanyar da aka karɓe ku ta tsarin masaukai yayin gudanar da wannan biki. A wannan gaɓar, muna so mu yi amfani da wannan dama mu roƙi jama'a da su yafe mana idan mun saɓa musu, ko ta hanyar aiki ko ta hulɗa da muka sani ko da wanda mu sani ba. Muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya mai da alfarma Sarkin Musulmi gida lafiya. Allah ya saka mashi da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A wannan taro na cika shekaru 45 a sarautar Zazzau. Manyan baƙi da sauran jama'a, masu iya magana sun ce waiwaye adon tafiya, kuma ajiya maganin wata rana. Ga wata ajiya da muka yi yau shekaru ɗai-ɗai 45 cif. Ji wannan ajiya da muka yi.
Da aka yi a zamaninsa game da sha'anin raya ƙasa. Ga shi da kwarjini da ƙarfin hali, sa'annan ga jimiri.
Zan neme ka da Allah.
Waɗannan kyawawan halaye sun ga tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin mashahuran sarakunan Fulani da aka taɓa yi.